Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku kaɓaken ayyukan sambarka da wasu jajirtattun shugabanni ke yi. Sunana Aliyu Sani Badiko, jagoran wannan shirin. To, a wannan makon dai mun yada zango ne a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, kuma a gunduma ta 13, wato Badiko da Kurmin Mashi, inda Alhaji Nuhu Muhammad Margi da ya bada tallafin kayayyakin makarantu ga ɗalibai, musamman marayu da kuma 'ya'yan marasa ƙarfi, da littattafai da jakankuna da sauran kayayyakin karatu. Taron da ya samu halartar masu ruwa da tsaki da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wa uba shine gunduma ta 13, wato Badiko da Kurmin Mashi. An gabatar da jawabai daban-daban. Alhaji Nuhu Muhammad Margi ya ɗauki nauyin ɗalibai kusan 150 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato Honorable Rayyan Hussaini. A gurin tara, manyan baƙi sun bayyana irin gagarumin ci gaba da aka samu a ɓangaren ilimi tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya karɓa madafan iko. Kazalika an yi fatan samun nasara a zaɓen shekarar 2027 ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da kuma shugaban ƙaramar hukumar. Kazalika an bayyana shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Rayyan Hussaini, a matsayin jajirtaccen jagora mai aiki tuƙuru, inda a ɗan ƙanƙanin lokaci ya sauya fasalin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta samar da romo jabge na demokuraɗiyya ga al'ummarsa. Alhaji Nuhu Muhammad Margi ya gudanar da wannan aiki ne bisa jagorancin shugaban ƙaramar hukuma, inda kuma ya zaɓe shi a matsayin shugaban School Basic Management Committee na Badiko da Kurmin Mashi. Bari mu ga yadda shirye-shirye suka wakana a wannan guri. An kuma fara ne da buɗe wannan taro da addu'a.
اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا ذنبا يا الله إلا غفرته، ولا عيبا يا الله إلا سترته، ولا مؤسرا يا الله إلا يسرته، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Father, we give you glory and honor for this great privilege granted to us to be here this morning. Even as we began this program, we are asking that God, you will lead us from the beginning to the end.
Honorable Sani Badiko shine kansilan Badiko kuma mai masaukin baki, ya bayyana irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, yake yi da kuma shugaban ƙaramar hukuma, wato Rayyan Hussaini, inda ya kira ga al'umma da su kasance sun sake zaɓen gwamna Uba Sani tare da shugaban ƙaramar hukuma Rayyan Hussaini.
Ko ina na zaune lafiya, azuzuwa na zaune lafiya. Wannan ya samu ne sanadiyya da kuma jajircewa na mai girma shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Rayyan Hussaini, wurin ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, gwamnan jama'a, gwamnan al'umma, ya tsaya tsayin daka wurin ganin cewa an gyara wannan makarantar. Da haka muna mika mai godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Sannan muna mika godiya ga mai girma shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Rayyanu Hussaini, Kadimul Umma.
A lokacin da yake jawabin godiya a gurin taron, sarkin ruwan Zazzau, hakimin gunduman Tudun Wada, Alhaji Tahir Mahmud, ya bayyana jin daɗinsa dangane da ƙoƙarin da Alhaji Nuhu Margi ya yi, kuma ya jinjina wa shugaban ƙaramar hukuma saboda tagomashin da suke samu babu ƙaƙƙautawa.
Na ɗalibai wanda wani bawan Allah, masoyinmu, masoyin al'ummanmu, masoyin yara, Alhaji Nuhu Margi zai yi, ya kawo mana wannan wuri. Tun farko muna ma Allah godiya, muna ma chairman da ya zaƙulo mana wannan bawan Allah, ya zama shi ne chairman na School Based Management Committee na wannan makaranta. Yin wannan da ana tsammanin ba abin arziki ba ne, amma sai daga baya gashi muka gani cewar mutumin kirki ne, mai son jama'a ne, mai son jama'a wannan anguwa namu ne a zuci. Gashi kuma ya nuna mana. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah, na ji yanzu cewar an kawo waɗannan kujeri.
Kaga cewar da shi chairman na School Based Management Committee masu son wannan anguwa ta mu ce, masu son wannan makaranta ta Kurmin Mashi ne.
Alhaji Nuhu Margi, shugaban wannan kwamiti, ya bayyana irin goyon bayan da yake samu wajen shugaban karamar hukuma Rayyan Hussaini kan wannan aiki na hidimtawa jama'a, tare da bayyana makasudin shirya wannan taro.
Makasudin wannan taro, tunda mai girma ciyaman ya naɗa ni, ya ɗaura min wannan nauyi, na yi ƙorafi ga mai girma ciyaman, na ce ni bana san shugabanci ko wani abu. Ciyaman sai ce sai ka yi. Babu abin da shugaba zai ce mana mu yi wanda abu ne na cin gaban al'umma ba tare da mun yi shi ba.
Alhaji Nuhu Margi ya bayyana cikakken goyon bayansa ga gwamna Uba Sani, inda ya zayyano wasu ababen san barka da mai girma gwamnan yake wa al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya, inda ya bayyana cewa da izinin Ubangiji Uba Sani sau biyu ne. Ya ce a zuwan Uba Sani ababe wanda ido suka gani kafa ya taka shi ne ake yi a koda yaushe.
Mu ba wannan gwamnati na Malam Uba Sani CON gudunmuwa da executive chairman Honorable Rayyan, ba don komai ba na ganin yadda suka tsaya tsayin daka na abin da ya shafi ilimi. Ai ya sani na a shekara 2 baya, a zuwan mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, shekara 2 kawai a baya an gina secondary school guda 62. Kuma Malam Uba Sani ya wannan aiki, secondary school guda 62 shekara 2 baya, banda wanda aka kara daga baya. Akwai makarantu guda 2,300 wanda aka gyara mana, wanda wannan makaranta tana ciki. Idan aka duba wannan makaranta a yadda take da da yanzu ba ɗaya ba ne. To wannan makaranta cikin makarantun da mai girma gwamna ya gyara mana 2,300, wannan makaranta ma tana ciki. Akwai wanda aka yi renovating guda 700, su ma yi renovating ɗinsu duka a jihar Kaduna a 23 local government. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ba da approval na additional secondary school, makaranta na gaba da primary guda 50. Ba zan je da nisa ba, a jiya na ga program na SUBEB wanda suka raba littattafai across 23 local government, su raba exercise book guda 19,000. SUBEB suka raba jiya across 23 local government, wanda kowane makaranta za su samu nasu insha Allah. An raba kayan makaranta, school uniforms guda, an raba makaranta kayan school uniform guda 32,000 across 23 local government. Kuma duk wannan aikin Malam Uba Sani ne. A jiya aka yi wannan abun.
A ƙarshe Nuhu Muhammad Marki ya bayyana ababen da za su ba ɗaliban nan domin amfana, inda kuma shugaban ƙaramar hukuma ya zo ya ƙaddamar da rabon wannan tallafi ga ɗaliban wannan makaranta.
Da Malam Uba Sani yanzu yaran mu ba sa zama a ƙasa wajen karatu, duka kowa yana zama akan kujera ya karatu. Ganin haka muka ga ya dace dole mu ma mu tashi tsayin daka mu ba da namu gudunmuwan. Mun fara wannan kayan makaranta insha Allah. Ɗalibai da muka ebo a ciki, mun duba wanda ba su da kayan makaranta, muka ce bari mu fara da su, kuma za mu dinga yi ne insha Allah batch by batch. Wannan makaranta Badiko Kurmin Mashi, kowane yaro zai samu riga makaranta da littattafan makaranta in Allah yadda. Abinda za mu bada yau da mathematics set, abinda za mu bada yau a cikin wannan jaka akwai takardu guda 15 ga kowane ɗalibi. Za mu bashi school uniform, za mu bashi mathematics set wanda da biro a ciki da sauransu, da rulers and so on da sauransu a cikin takardun. Kowane yaro da yake nan zai tafi da wannan gida da sabon kayan makaranta a jikin shi, wanda mai girma ciyaman zai mana launching wani abu, zai sa ma yaro ɗaya.
Da yake jawabi a gurin taron, shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Rayyan Husaini, ya bayyana dalilan da ya sa ya zaɓo jajirtattun mutane irin su Alhaji Nuhu Margi domin hidimtawa tare da tallafawa gwamnati ta ɓangarori daban-daban.
Mun duba mun ga cewa mu gwamnati ba za mu iya yin abubuwan da mu kaɗai ba. Dole ne mu ba ilimi, mu ba kiwon lafiya mahimmanci. Shi yasa muka zaƙulo mutane masu kima, masu amana, masu taimakon al'umma daga aljihunsu, muka ce su ne za su zama ciyamomi na wannan SBMC ɗin. Abin da muka yi kenan, kuma mun yi abin nan ne saboda ci gaban al'umma. Kuma na yi abin nan ne saboda ni ma kafin Allah ya bar wannan kujera ina taimaka ma al'umma ta foundation ina Rekiya Foundation. Duk abubuwan nan da kuke gani na yi su, na yi uniform, na yi books da sauransu. So na san mahimmancin zaƙulo masu hannu da shuni a cikin al'umma su shigo su taimake mu, because duk inda gwamnati suka yi abu, dole ne a ba wa'annan mazauna wannan yankin ikon kula da wannan abubuwan, because al'umma su suka san inda yake masa ciwo a unguwanninsu, su suka san abin da ake buƙata. So wannan shine gwamnati. Governance dama shine a jawo al'umman da ke kowane yanki, a jawo a cikin duk project da za a yi. So abin da ake kenan. Duk a faɗin duniya gaba ɗaya in ka je za ku ga cewa ana jawo citizens, al'umma na kowane yanki akan gwamnatin da ake so a gudanar a wannan yankin. So haka na sani, kuma haka na koya, kuma haka za mu ci da shi. Duk abin da kuka ga ciyaman yau ya yi, to wallahi abin da al'umma ne suke so. Yau za a raba transformer, ko ba haka ba? So transformer na kuma za a raba, sai da na kira kansiloli na kowane ward, na ce a je a samu stakeholders, iyayenmu na kowane yanki, a duba inda ake bukatan transformer a kowane mazaɓanmu guda 13. Suka kawo min list suka bani, ni ma na je na ba mai girma gwamna. So a yau za a ba mu transformer, insha Allah ina ga zai kai guda takwas a yau. So wannan abu da nake yi, ina yi ne don kusan cewa shi shugabanci ba wai ciyaman ba ne kaɗai ke yi ba, al'umma ne ke yi. Kai kuma sai ka ɗauka ka implement ɗin shi ya zama cewa dole an yi abun nan don ci gaban al'umma. Kwanaki mun zo nan gurin mun karɓi kujeru guda 200 ne ko a nan. So wannan ya ɗaya cikin tsare-tsaren da muka kawo na sa al'umma su zo su ma suna kawo ɗauki ma makarantunmu, ma asibitocinmu.
Honorable Rayyan Hussaini ya zayyano irin ƙoƙari da irin faɗi tashi da ƙaramar hukuma take yi wajen ganin cewa an samu ci gaba mai ɗaurewa. Kazalika ya bayyana irin goyon bayan da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, yake basu don ganin cewa an sharewa al'umma hawayensu.
Ba a taɓa yin abin da mai girma gwamna Uba Sani yake yi yanzu ba, ba a taɓa yi ba. A da an fara tituna a cikin birni wanda da yawa ba gama ba. An yi su ne don a ce 'yan birni su ce ai ana aiki. Karkara fa me aka yi? Ba abin da aka karkara. Su ne su da asalin talakawa. To yanzu ku zagaya zone 1, 2 and 3, ba inda mai girma gwamna bai yi titi ba ya kaddamar ba. Last week, last 2 weeks, mun zagaya gaba ɗaya zone 1, zone 2, zone 3, muna ta kaddamar da tituna da ake yi inda asalin talakan asali yake zama. Za ka titi ya wuce gaban gidan shi. Kuma ba a taɓa yin gwamna wanda ke kawo tallafi ba, wanda yake zuwa ga har talaka a ƙasa, wanda mara galihu, wanda bai san kowa gwamnati ba, yake kaiwa gurin shi, sai Malam Uba Sani. Kuma tun da aka fara gwamnatin Kaduna ba a taɓa samun gwamna ba wanda ya kawo abin ci gaba na koyon sana'a matasa a wannan jihar mu wanda ya kai na Uba Sani, Sanata Uba Sani ba, babu shi. An buɗe a Igabi.
Sannan kuma ya kaddamar da bada wannan tallafi.
Ba ita ma gashi nan ma ana ƙoƙarin sanya mata uniform ɗin nan fari kal da koriyar skirt za a sa mata. Ita ma za ta zama cikakken ɗaliba. Da fatan zai zama alkhairi ga karamar hukumar Kaduna South. Ubangiji Allah ya sa 'yan baya su ma su amfana.
Ga Jamila Sha'ibu nan, mai girma ciyaman tare da SBMC ciyaman da hakimin Tudun Wada suna sanya mata hijabi da kuma wandon makaranta green white green. Ita ma ta fito kamar sauran ɗalibai. Suka amfana da wannan rabo. Shi ma mai girma ciyaman yana ƙoƙarin sanya mashi rigan shi tare da wandon makaranta, shi ma ya zama cikakken ɗalibi. Ga jaka nan mai ɗauke da hoton mai girma gwamna da shugaban ƙaramar hukuma Honorable Rayyan Hussein, da littattafai ne a ciki da abin rubutu da biro da cleaner da shafuna, domin su ma su ci gaba da ansan ilimi a wannan makaranta mai albarka.
Kazalika ɗalibai saboda murna da wannan tallafi sun gudanar da raye-raye na al'adu domin nuna mubaya'ansu ga shugaban ƙaramar hukuma da kuma gwamnatin jihar Kaduna da shi Alhaji Nuhu Margi. Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani ya ce ya zama wajibi da a jinjinawa Alhaji Nuhu saboda irin wayannan ayyuka da yake yi.
Allah da ya kama wannan lokaci muka ga wannan al'amari na alheri ga 'ya'yanmu, jikokinmu, wanda Allah ya kawo wani ba Allah ya taimaka musu da wannan alheri. Muna godiya gare shi, Allah ya saka mai da alheri. Muna fatan yadda ya masu wannan, Ubangiji Allah ya tura mashi fiye da haka, Allah ya mashi sakayya da mafificin alherinsa.
Shugaban makarantar firamare na Kurmin Mashi ta bayyana godiyansu dangane da wannan ababe na san barka da suka samu, inda suka yi godiya da shugaban karamar hukuma da kuma jagoran wannan kwamiti.
Ni ce mai suna Eunice Atuji Sati, head teacher na LGEA Primary School, Kurmin Mashi, Kaduna. Farin cikinmu shine muna godewa shi Nuhu Margi, chairman na SBMC namu na Kurmin Mashi Primary School. Muna gode ma shi council chairman namu na Kaduna South, Rayanu. Muna gode ma shi gwamnanmu na Kaduna State, Uba Sani. Ubangiji Allah ya maimaita, Allah kuma ya musu albarka.
Shin kowane irin farin ciki wayannan ɗalibai da suka amfana da wannan kayayyakin makaranta za su bayyana? Ga abin da suke cewa.
Diya Mustapha.
Me aka baki?
Littafi da biro da math set da hijabi uniform.
To, wani farin ciki kike?
Ina farin ciki sosai.
To, misali.
Ina so ya zama Najeriya sau biyu. Ina ma ciyaman fatan nasara ya samu ciyaman sau biyu.
Joseph. They bought me uniform, so, bag and books and math sets.
How do you feel?
I feel happy. May God bless him. May God give him what he need. May God add.
Sunanki?
Gloria Joseph.
Me aka baki?
Kaya da uniform.
To, ya me zaki ce?
Mun gode.
Ga
Chairman, mun gode, Allah saka alkhairi.
Shi kuma gwamna Uba Sani fa?
Uba Sani, dan gaya mishi chairman da Sani biyu ne.
Aliyu Umar.
Me aka baka?
Da jaka da kayan makaranta da.
Wani farin ciki kake?
Eh, gaskiya dai ina da farin ciki, ya dai taimaka mu. Eh, ina godiya da Gwamna Uba Sani da shugaba ciyama. Insha Allah gwamna da ciyama ne biyu ne.
To wannan kenan. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. Kun ga yadda shugaban kwamitin kula da makarantar firamare na Badiko da Kurmin Mashi, Alhaji Nuhu Muhammad Margi, ya ɗauki nauyin ɗalibai kusan 150 domin ba su tallafin kayayyakin karatu. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Bello Saji Audu da kuma Alkasim Muhammad Husaini, ni Aliyu Husaini Badiko da ya jagoranta shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.